Kuma ka lura a rayuwar mu ta yau, kowa so yake ya ji daɗin, amma bai san a ina yake jin daɗin. Sai ka ga mutum ya siya shadda, ya hau mota, ya gina gida, amma a ce maka hawan jini ne ya kashe shi. Sai ka ga wata tana da atamfofi guda 50, 100, takalmanta guda nawa, an gane, azurfanta wane ne, duk tana da abubuwa, har da iPhone take rikewa, amma duk sai an gama za ce mata bifin ki ya hau. Ok, kenan wannan ba abubuwan ba ne suke kwanciyar da hankali. Me yake kwantar da hankali? Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Suratu Daha ta ce duk wanda ya juya wa addini baya zai yi rayuwa mai kunci. Mutane sun ɗauka da wasa ne, alhalin ba wasan ba ne. To ka je ka yi duk abin da za ka yi a duniya, bai hana ka ka samu ɓacin rai sai ka zo ka bi addini. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ya ce duk wanda ya juya wa addini ko Qur'ani baya ko, Allah ya ce zan bashi rayuwa mai kunci. Allah ya ce ba a nan abin zai kare ba, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, zai tashi makaho gobe kiyama. Yanzu ka suranta idan ka rufe shi yayi awa ɗaya kawai, abin da kake ganin wani kwalo ne, a ce maka shi zaka tashi da shi a kiyama ba a duniya ba. Kenan akwai time ɗin da Allah zai buɗe ma idan ka yi wannan tunanin. Allah ya ce wanda aka yi masa haka zai ce rabbi lima hashartani a'ma, Allah ya katashe ni makaho wa qad kuntu basira, kuma bayan ina kallo. Allah zai ce da shi kadhalika atatka ayatuna fa nasita. Haka nan ayoyin mu suka zo, aka maka wa'azi, aka maka nasita, aka maka nasiha, ka mantar kace ba za ka yi ba. Allah ya ce wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau za mu mantar da kai, mu rabu da kai a cikin wuta. Idan ka koma cikin wata sura kuma, suratul Nahl da suratul Nisa'i, Allah ya ce wa man a'mal salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min. Duk wanda yayi aiki nagari yana mai imani da Allah, mace ne ko namiji, Allah sai ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu bashi rayuwa mai daɗi. Okay, to yanzu kenan Qur'ani yana gaya maka wace rayuwa ce ake iya samun daɗi da kwanciyar hankali a gare ta. Shin harkan fim yana kawo kwanciyar hankali? Ka tambayi kanka. Harkan comedy yana kawo kwanciyar hankali? Online business yana kawowa? Caca tana kawo kwanciyar hankali? Zinace zinace, luwaɗi, lesbian, cin kuɗin maraya, cin kuɗin abin nan mamaci, duk yana kawo kwanciyar hankali? Ka tambayi kanka. Takalmin tayin in kin je kin gama koyan sai yana kawo kwanciyar hankali? Bal ɗin tana kawo kwanciyar hankali? Duk ka tambayi kanka. Ok, to in ba sa ka kwanciyar hankali, me yasa ba za mu samu hanyar da za mu magance matsalar ba? Suratul Nisa'i da suratul Nahl suka ce in kai imani da Allah, kai aiki nagari, kana mai bin dokokin Allah da manzon Allah, za ka yi rayuwa mai daɗi. Shi yasa za ka kalli malami yawanci bayi da sana'a ko kuma yana da wata ƙaramar sana'a, an gane, amma za ka samu yana da kwanciyar hankali sosai. To wannan shine takaitaccen abin da za mu iya ɗauka a babin misali a wannan ɓangare.